KGTV, KGTV, Ƙauran Gwandu Television, Ƙauran Gwandu Television, Ƙauran Gwandu Television. Sabon gidan talabijin nan mai farin jini, wato Ƙauran Gwandu TV, mai watsa labarun gaskiya a zamanance.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Jama'a, da farko sunana Ayuba Garba, na fito daga karamar hukumar mulki ta Fakai Local Government. A halin yanzu ni ne ciyaman na rundunar ƙaura wanda nake kula da wannan tafiya. A cikin wannan tafiya, sanin kowa ne da duk wanda a cikin wannan tafiya muna da shugabanni da dama tun daga mataki na jiha har zuwa runhar zaɓe. To, alhamdulillahi, wannan zaɓe da ke ƙarasowa muna ganin ba za a taɓa samun zaɓe mai inganci wanda za a yi na ƙananan hukumomi irin wanga zaɓe. Domin ina ganin kai kanka za ka shaidi cewa yadda mai girma gwamna da jam'iyyar APC suka tsaya tsayin daka domin su ga sun tsaye da waɗanda suka cancanta. So muna ganin ba za a samu wata hayaniya ba. Musamman a yanki na, in zan yi magana kusan sai in ce ma kila tun kafin mu iso wannan lokaci su al'umma sun riga sun tsaye da wanda suke so ya jagorance su. Kuma ga gwamnati dama abin da take so wa jama'a ke so. So kuma tun da jama'a sun ce wane suke so kuma jam'iyya ta yadda, to gwamnati muna sa ran cewa al'amuran za a yi su cikin kwanciyar hankali, a ƙara su cikin kwanciyar hankali. Insha Allahu wannan zaɓen da za a yi, zaɓe ne za a yi shi cikin ruwan sanyi, a gama shi cikin ruwan sanyi, domin abin da talakawa ke so shi jam'iyya ta tsaisuwa. Kuma ina baka tabbaci in Allah da har a yi wannan zaɓen lafiya, a yi wannan zaɓen a ƙare, ba za ka ji wata hayaniya ba. Su kansu jam'iyyun adawa in ma ka kalli yadda suke nasu shirye-shirye, za ka san cewa za a samu zaɓe mai inganci kuma na zaman lahiya. Kuma abin nan da talakawa za su zaɓa, muna da tabbacin Allah yadda waga gwamnati za ta ba su abin da suka zaɓa. Kowa da yadda yake kallon al'amari. Har yanzu mu muna ganin kafaɗan mu bata kai fagen da za mu tsaya mu hito takara ba, duba da waɗanda suka hito yanzu su ma sun cancanta, kuma mutane suka ba su dama, kuma mutane suka ce sun aminta da su, sun goyi bayan su, kamar yadda mu ma suke goyon bayan al'amuran da muke zo musu da su. So wannan shi yasa babu buƙatar ire-iren mu yanzu mu hito takara, domin waɗanda aka tsaisuwa a yankunan mu ko kuma waɗanda muka sa ran za a tsaisuwa mutane ne a nagartattu, mutane ne masu son ci gaban ƙasa. Dama talaka babu abin da yake buƙata a kawo mai wanda zai tausaya mai. To waɗannan da annan har yanzu mu mun goyi bayan su, kuma muna ba mutane shawara duk abin da suka ga ya taso wanda suka ga saɓanin hankalinsu ne, to su tuntuɓi waɗannan shugabannin, domin shugabanni ne masu sauraren koken talakawa. Da wannan ne yasa babu buƙatar mu tsaya muna wani jayayya hayaniya. To in Allah ya yarda muna ganin dai wannan salon tahiyar da aka ɗauko ta ga gwamnati, mu mun aminta 100% muna goyon bayan dukkanin abin da jam'iyyar APC za ta zo mana da shi da kuma wannan gwamnati tamu.
KGTV, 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 Ƙauran Gwandu Television.